Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku shi a cikin talabishin na Sunna TV. Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi, muna godiya ga Ubangiji Sarki wanda ya ba mu aron rai muka ga yau domin gabatar da shirinmu na da muke kawo muku a kowanne sati. To, ni mai gabatarwa dai Bilkisu Abubakar Sambo. Muna tare da ƙwararren likita wanda yake alaƙa da jini kamar su sickle cell anemia, dajin jini, ƙarancin jini da kuma masu zubar da jini, wato hemophilia. Wannan likita consultant ce a wannan fanni na hematologist, wato Dr. Falmata Mustapha Grema. Marhaban da zuwa wannan fili namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Kamar yadda muke faɗar muku akan cewa wannan shiri namu yana zuwa ne domin abin da zai kawo ci gaba, taimako da faɗakarwa gare ku mata, domin mu samu ci gaba da yadda za a gyara al'umma na mu'amala ɗin zamantakewan aure. Komai na rayuwar duniya sai da lafiya. Idan babu lafiya, komai yadda aka so wannan zama za a rinka samun rashin daidaituwa. To, kamar da yawa yadda muka gabatar wani sati da ya wuce, yadda muka gayyato likitan mata ta yi bayanin cututtukan da suke barazana ga mata, muka ga ya kamata yau ma mu gayyato likita wanda mukan samu yawancin tambayoyi a irin wannan al'amari, wato amosarin jini, wato sickle cell, yadda yake barazana a zamantakewan aure da kuma abin da ya kamata wanda suka samu kansa irin wannan larura na ciwo ya kamata su yi, ko kuma wanda kafin su yi aure, domin gujewa samun saɓani bayan auren ya gabata. Likita Dr. Falmata, kamar yadda na gabatar, sannunmu da zuwa wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. To, wannan zan ce ƙoƙari da kike yi a ɓangaren cututtuka na jini, yau ina so mu ɗauko magana amosarin jini, wato sickle cell, yadda yake barazana a rayuwar mata da kuma aure gabaki ɗaya.
To, shi dai kafin in soma zan yi muku bayani akan shi wannan ciwon. Shi wannan sickle cell, wato amosanin jinin nan, gadon shi ake yi a wurin mahaifa. Idan mahaifan suka kasance su ne carriers, wato AS, ita mahaifiyar ma ta zama AS, to suna iya haifan yara masu SS ɗin. To shi wannan in kuma hemoglobin ne dama a jinin mutum. Aikin wannan abin ya kai mana iska, in muka shaka air, ya kai mana iska jikinmu ne gaba ɗaya. To amma in aka samu wannan abin, ana samun shi ne saboda wani kamar mutation ne da yake faruwa a gene ɗin. To sai ki ga an haifi mutum mai wannan ciwon idan iyayen sun zama to carriers ɗin kenan.
Ciwo, eh.
Da dama normally a jikin mutum muna da hemoglobin ɗin, akwai AA, akwai hemoglobin A, akwai hemoglobin F, akwai kuma A2. To amma in aka samu wannan mistake ɗin, sai ki ga an samu different types of abnormal hemoglobins ɗin nan. To ana iya samun S, ana iya samun C, ana iya samun E da dai sauransu. Amma shi hemoglobin S ɗin an fi samun shi sosai a duniya ma baki ɗaya. Amma kuma a Afirka, Nigeria, mu ne masu highest burden, masu yawan cututtukan nan. Kuma yana zuwa ne da problems kala-kala. To yawanci abin da ake yi dama kafin a yi aure, ana son mutane su san menene genotype ɗinsu. Saboda a gane in AA ne ko AS, saboda gudun kar a haifi yara masu ciwon nan, saboda ciwon nan yana kawo damuwa, problems ne kala-kala a jikin ɗan adam. Amma kuma Allah da ikonsa, in har aka haifi yaro mai irin wannan ciwon ɗin, kowa da yanda yake yi mishi ne. Wasu za ki ga suna da shi amma kuma lafiya lau, ba sa samun komai. Wasu kuma da shike shi a cikin jini yake. Jini kuma yana bin duk gabobin jikin mutum ne.
Haka na jiki,
To sai ki ga suna da matsaloli kala-kala. A cikin matsalolin suna da yawan ciwo, ciwon jiki ne. Kuma ciwon jikin nan yana tashi ne ko haka kawai, ko kuma in sanyi ya sananta, ko kuma in zafi ya sananta, ko kuma in sun yi undergoing kamar stress haka, wahala haka, ko kuma wasu matan in suka zo al'adansu sai ki ga abin ya tashi musu. Amma wannan abin ba a kowannen su ba ne yake faruwa. Wasu za ki ga suna nan lafiya kallo, ba su da damuwa. Wasu kuma sai ki ga abu kaɗan daga an yi exposing to wannan ko wani infection kamar malaria, saboda yadda muke da malaria a kasan mu, sai ki ga abin yana nan sosai sosai yana tashi musu.
To shi
To likita, sorry, kika ce an fi samun matsalolin a irin ta nan wuraren mu haka. To saboda rashin faɗakarwa ne ko kuma kawai ignorance ne na mutane, the fact an san abin zai iya cutarwa amma sai ai, ko kuma ku ne likitoci kawai maybe akwai abin da ku tanadar wanda idan ma mutane suka yi ciki za su iya sha, za su iya guda, ya al'amarin abin yake?
Abin yawanci daman yadda na gaya miki ana gadansa ne.
Haka.
Kuma sai idan maman da baban suna da shi, in suna da SS din dama AA ne, amma in kana da S guda ɗaya, in mahaifin ma na da S guda ɗaya, in aka yi aure kin ga daman is either a samu ko AA mai normal din ko kuma AS din, shine carrier din kenan, shi normal ne amma yana da wannan S din. S din ne daman ba a so.
Shine damuwa.
To ko kuma za a iya samun SS, S din shine mai matsala. To sai ki ga, amma kin ga kamar a Nigeria nan ana da masu AS ɗin nan, carriers ɗin nan, about 20 to 40% na jama'an mu suna da wannan ciwon. Kin ga ana da yawa kenan. Masu SS ɗin nan kuma suna nan kamar 2 to 4% ne a al'umman gabaki ɗaya.
Baki ɗaya.
Kuma shi yanda abin nan yake a Nigeria, a shekara ana iya haifan yara masu 150, 150,000 a shekara, 150,000 kenan. Yaran da ake haifa, ana haifan yara masu wannan ciwon. Kin ga abin na da yawa.
Yana da yawa.
To amma abin da ake so a gane kafin a yi aure, shi abin da za a yi, yanda za a yi a kase abin yaɗuwan wannan abin shine kafin a yi aure, iya wanda suke da niyyar aure su je su yi test a ga genotype ɗinsu. In ASAS ne, sai a fasa wannan auren. Kin ga kamar yanzu a kudu, a su Christians ɗin nan, su sun sa shi a part of test ɗin da ake kafin a yi aure a church ɗinsu.
Aure, haka.
Kafin a yi aure sai an kawo wannan result ɗin saboda a rage yaran da ake haifa masu wannan ciwo.
Masu wannan larura.
Amma mu namu zaki ga ko da an faɗakar ma mutane sai su ci ai abin Allah ne yake yi. Ai in ma mutum tun da shike a cikin kowane haihuwa yaro zai iya samun a 1%, 25% ne out of 100% na iya yaron ya zama SS. Sai kiga sai su ce ai Allah ne mai yi, ai Allah ne mai yi, ba ruwan sai kiga an wuce. Shi yasa yake a wurin mu abin baya raguwa kwata-kwata.
Baya raguwa gaskiya.
Eh, za ki ga ko da an faɗakar an ce a yi test, wani ai an san sun yi sun gane ASAS din ne, za su wuce da haka a yi auren kuma.
Haka.
Kuma in aka yi auren nan zaki ga an zo an fara samun yara masu shi wannan ciwon. Kuma daman shi aure yaya ba wani dama, balle kuma da wannan an kawo yaro yau ba lafiya, gobe ba lafiya.
Balle kuma an zo an taho da wannan matsaloli.
Kuma zaki ga wani ikon Allah a cikin yara, in ka haifi yara huɗu, biyar, sai ka ga wata rana duka ma sun fito da wannan ciwon.
Da wannan ciwo.
Wani sa'in in mutum ya yi sa'a sai ki ga mutum ɗaya ko biyu ne bai da wannan ciwon.
Haka. Eh, to kamar namiji da shi ya kasance bayi da wannan ciwo ya auri ita wanda take da wannan ciwo, yaya kike ganin irin wannan hada wajen zamantakewan aure? Na tabbata maza yanzu da ba su cika son damuwa, zan ce liability, sai kasance kuma ta zo da shi. Ku da kuke asibiti na tabbata kuna samun irin waɗannan emotional wannan ɗin tsakanin ma'aurata akan wannan al'amari.
Kin san shi su masu ma wannan ciwon, balle ma matan, sai ki ga yawanci mazan ma da kansu ma ba sa ma son auren su.
To.
Sai ki ga har su girma haka dai abin, amma kuma Allah da ikonsa a cikin su ma a kowanne ake auren su din kuma har su zo su hayayyafa kuma komai lafiya lau. Mu dai abin da ba muke so dai shine in har mutum ya in mace ta zama SS, to mijinta dai ya zama to AA. Saboda kin san dama a halitta da na mama da na baba ake haɗawa a haifi yaro. To kin ga idan wannan patient ita matar ta zama SS, mijin dole ya zama AA, nashi ya zama to normal.
Za a iya aihuwan yara ba su da shi.
masu carriers din duka, amma ba su samu frank SS din ba. Za su zama carriers masu za su iya ba ma wani kenan.
Za su iya bayarwa.
Amma kuma idan shi mijin ya zama to carrier ne, yana da S din shi ma, maman kuma gashi tana da nata SS din, kin ga in aka a cikin yaran dai wasu za su iya fitowa carriers mai A din baban kenan dan maman AS, sun zama carrier kenan, ko kuma baban zai iya bada S din nashi da na maman, kin ga an sama SS, kin ga abin wahalan ya zama biyu kenan.
Zama biyu, duka sun bada gudunmawa.
Mama da shi ga yaro kuma da shi, kin ga abin zai yi musu yawa. Waye zai kula da wani?
Babu fa.
To in har ma suka samu suka yi auren a AA din kuma, kin ga mijin za ki ga yawanci da shike in mutum bai sa'a ba, da shike shi wannan cutan kowa da nashi ne.
Haka.
Na wasu na ce miki ba a ma ganewa sai sun zo wani abu ma asibiti sun girmama. Wasu kuma yawanci dama ainihin yawancin cutan ana samuwa ne a mutum yana ya ƙarami ake ganewa, amma wasu zaki ga Allah da ikon suna da shi amma ba a ma sani Har su girma.
Kafin nan. Har su girma.
To idan har suka samu ma suka yi auren, sai kiga suna samun matsaloli sosai da mazajen su idan suka yi sa'a nasu ne wahalan ne. Irin yau je asibiti, gobe magani, sai kiga mazajen sun zo wasu su gaji da su.
Haka.
Amma a hakan kuma da shike kin san mun bambanta.
Haka.
A cikin zaki ga wani yana da imani da tausayi, duk da ciwon matan nan sai kiga ya kula da ita, ba abin da ba zai yi mata ba. Amma kin ga haka da yadda mu normal mutane haka suke sha'anin aure, kin ga komai kowa da nashi ne jarabawa. Wasu kuma zaki ga daga an yi matsala sau ɗaya biyu, ciwo yau gobe, sai kiga abin an zo an sake su.
Haka.
To sai kiga yawanci wani abin yana damun sosai, psychological problem, ba abin da ba sa shiga.
Ba sa fansa.
Eh, wasu kafin su shiga su yi auren ma, kin ga rashin auren nan yana damun su. An yi musu magana sai su ce, "Waye zai aure mu?"
Haka.
Kin ga abin ba shi da daɗi.
Allahu akbar. Babu ko kaɗan malama.
Wani kuma daga an shiga an yi aure kwana biyu sai a ce mijin ya sake su, sai kiga abin ya zo ya dame su.
Haka.
To kuma kin ga na ce miki suna samun crisis, wannan yawan ciwo ciwon nan. To sai kiga idan shi damuwa ma da kanshi yana tayar da ciwon nan.
Shi kanshi yana triggering haka. Haka.
Sai ki ga da mutum sai ki ce, "Ai ni da da fari ba abin da yake min, amma yanzu ciwon nawa yana yawan tashi, likita." Sai ki ga ashe fa psychological problem ne wannan rabon da mijin ko kuma irin abin da mijin suke nuna musu a gidajen su. Sai ki ga sai samun ciwo ciwo ciwo, sai a rasa gane musu.
Ciwo. Eh.
Duk wata rana har muna tura su wurin masu ciwon ƙwaƙwalwa ma a ɗan yi musu magana da abin ya ɗan sa su yi ɗan sauƙi haka.
Haka. Ikon Allah.
Wata rana kuma sai ki ga kamar yadda a duniya yanzu yadda shaye-shaye yayi yawa haka ɗin nan, to sai ki ga su ma ba a bar su a baya ba.
Eh. Su ma masu ciwon ga larura ga kuma shaye-shaye.
Masu ciwon ga ciwo, kin san suna da yawan ciwon jiki.
Haka.
Ciwo ne wanda ba a misalta yadda yake. Dan ko ina a jikin mutum yana ciwo.
Allahu akbar. Ciwo.
Ciwo ne mai tsanani, in kika ga yaro ko babba za ki tausaya musu.
Allahu akbar.
To sai ki ga a hakan dan damuwan kuma ga na ciwon, don wasu ma iyayen sai ki ga sun gaji da su ma. Sai ki ga kafin a girman nan an gaji da kai, da ana kawo ka asibiti, sai daga baya a zo a barka, a ce ka zo ka yi aure, miji ma ya zo ya barka, ka koma gida.
Allahu. Inda iyaye za su ce sun gaji da kai, miji kan iya.
Eh, eh, ka koma gida. To sai ki ga an zo an fara shaye-shayen nan, wani saboda ciwon, wani kuma damuwa haka kawai, su zo suna amfani da allurai ko kuma shaye-shaye haka dai, abin da ya ba shi da daɗi.
Allahu akbar. Ni kan likita, kafin mu je wasu irin nau'i na genotype muke da su da kuma kowanne wanne ne idan ya auri wannan ko ya auri wannan, apart from su wannan na jinin ƙaban jini da kuma amosarin jini da ake da shi din, guda nawa muke da su irin wannan genotype din, kuma wanne ne da wanne ne aka haɗa aure ana tsammanin ba za a iya samun wannan matsalan ba?
Daman shi ainihi adam ana da AA ne.
To.
A AA ɗin nan to amma saboda wannan mutation ɗin ba guda ɗaya ba ne, ana iya samun su kala-kala. Amma wanda aka fi sani shine wanda in aka yi mutation a samu hemoglobin S ɗin nan, to shine yafi yawa. To sai kin ga akwai S, akwai kuma D, akwai E, akwai C, akwai sunan da yawa abnormal.
Ok, akwai A, E, A, D.
A, AC.
Oh.
To bayan S ɗin sai shi C ɗin, amma sauran ma suna nan da yawa, suna nan da yawa.
A.
Amma wanda dai ya fi damun mutane, wannan kuma zaki ga bayi da ma wani, ko da kana da shi bai kawo wani damuwa.
Eh.
Amma shi S ɗin nan da shike dama normally AA ake da.
Haka.
To amma in ka zo ka samu S ɗin, kaga da shike ɗaya daga mama ɗaya daga baba ake samu. Idan ka samu S da A ɗin, kaga kana da A da S kenan, ka zama carrier kenan.
Eh.
Kai dai za ka iya ba ma wani ne in ka auri mai carrier kenan, amma haka kawai kai baka cika samun ba wani damuwa.
Eh. Haka.
To sai kuma muna da shi SS ɗin wanda in ka samu in iyayen biyu suka zama carrier kenan, aka baka S daga maman ko S daga baban kenan, kaga yaron sai ya fito mai SS ɗin kenan.
Eh. Eh. Eh.
Wani sa'in kuma ki ga an samu SC, maybe maman ita tana da A da C, baban kuma na da A da S, sai kiga an zo an samu SC.
Eh.
To duk wayannan kuma ainihin normal one ɗin AA ne.
Eh.
Amma in aka zo aka samu abu wanda ya wuce A ɗin nan, sai kiga ya kawo damuwa.
Eh. Haka. Akwai wanda za ki ga sai su ce ok, ba damuwa, sun san genotype ɗinsu, idan suka aihu za su iya ba da sickle cell, sai ki ga amma duk da haka sai shi to ba damuwa, za su yi aure a haka, ai muhimmancin abin shine soyayyen da suke. Kin ga kamar nan mu nan ta ɓangaren mu, kamar da ke ma kin faɗa, mutane ba su cika yadda da aje ai tesis na aure ba, ko ba na sickle cell din ba ma, yawancin na waɗannan abubuwan, saboda ana ganin ko a cikin falon gida za a iya haɗuwa idan akwai wakili, akwai waliyi, a ɗaura aure wanda ba sai an gabatar da waɗannan su certificate ɗin ko su waye an je an yi gwajin ba.
Sosai.
So shi yasa irin waɗannan cututtuka za ki ga za su ce to ba damuwa, mun haƙura, ba za mu aihu ba, amma za mu iya aure, mu yi auren mu a haka, ko along the way shi mijin za mu iya adopting ɗin 'ya'ya. Me za ki ce akan haka?
Kin san wani abun, shi soyayya ɗin nan in aka fara mutane ba sa ji, ana ce love is blind ɗin nan. Ko me aka yi musu ba za su gane ba. Don kin san adoption in yaro a wurinmu ba wani abu ba ne da ake yi haka.
Haka.
Za su yi maganan nan ne dai kawai su, amma in an shiga aure, an yi aure, mace ko ba sickle cell ba ma, in suka batun bata haihu ba kwana ɗaya a shekara ɗaya, shekara 2, miji zai ce shi fa ba haka ba ne.
Haka. Haka.
Ba a wani magana adoption gaskiya yawancinsu. Don kawai sai ki ga daga an shiga wani sa'in ma, amma fa mutanen su sickle cell ɗin nan fa suna iya haihuwa inda kula mai kyau.
Haka. Okay.
Duk in sun zo asibiti, balle yanzu da akwai awareness, mutane suna iya zuwa, kuma akwai specialist a Bauchin nan.
Okay. Eh.
Kin ga yanzu haka muna nan mu wurin mu biyu ne da kuma wanda suke bin mu baya su biyu.
Masha Allah. Eh.
Muna na ɗan dama yanzu. In aka zo ta wurin za ki ga su ma suna iya haihuwa, su haifi yara da yawa ba wani dama, amma in aka fara ba da kulawa da wuri.
Eh. Ikon Allah. Eh.
Don saboda wannan ciwon idan ba a ba da kulawa ba za ki ga yawanci suna samun miscarriage ne ma sosai.
Haka, haka.
Daga an haifi yaro kuma yawanci kisan dama shi matsalan jini ne, jinin su bai da yawa sosai.
Haka.
To sai ki ga daga an yi ciki ko a yi ɓarin ciki ko kuma ita matan in har na mata kai haihuwa, sai ki ga an zo an rasa ta. Amma yanzu alhamdulillah da shike an yawanci an gane kan ciwon sosai.
Ikon Allah. Sukan iya haihuwa da kansu kenan ko sai dole tiyata?
Ko da kansu ko kuma da tiyata, duk dai suna nan ai su ma inda an ba su kulawa mai kyau kan suna nan kamar dai normal mutane ne haka, ba sa da wani damuwa.
Eh. Haka, haka, haka.
Eh, rashin gane abun ne kawai da wuri ko kuma kuma sai a zo wurin kwararrun likitoci.
Shine.
In aka zo kan sai ki ga alhamdulillah komai ya zo da sauƙi.
Mm. Haka. To yanzu wani shawara ke ga ya kamata a bawa waɗannan mutane wanda soyayya ta yi ƙarfi, love is blind, yes, agreed. But bayan soyayyan nan fa akwai abubuwa, akwai responsibility na hakki wanda kai kanka jikinka yana da shi a kanka, ko ba haka ba, kuma da 'ya'yan da zaka haifa da irin rayuwar da za su fuskanta, wanda mun san komai Allah Ubangiji shi ne yake bayarwa, shi yake kariya ga bayansa akan haka.
Sosai. Mm, mm, sosai.
A karkara irin waɗannan abubuwan su da ba su da ma asibitoci kuma ƙarancin irin wannan faɗakarwan yana isa gare su. Wani irin abu kike, na tabbata ke mace ce mai gwagwarmaya akan wannan abu na hidiman ki ga akan cewa magana wannan amosarin jini ana ƙoƙarin ana wannan domin a samu dropping din yadda abun yake a ta nan yankinmu.
Mm,
So that's tambayo biyu kenan na tura miki na magana, okay, shawarwarin da ya kamata in har Allah ya jarabce ka ka auri mata mai irin wannan, wani irin haƙuri za ka yi domin da kuma irin faɗakarwa wanda suke karkara ya kamata su samu game da wannan ciwo.
mm. Shi dama tunda su ma normal mutane ne.
Haka.
Idan har in Allah ya baka iko in kai AA ne baka da damuwa.
Mm. Haka.
Kuma in Allah ya haɗa ka da wannan matan sai ka yi haƙuri da ita, saboda shi ba ma sickle cell ba, shi Allah yana iya jarraba mutum da kowane irin ciwo.
Mm. Sosai da kowane, haka ne.
Ko mai Allah ya jarabce ka da shi sai ka yi haƙuri da shi. Don in kika ga akwai likitoci ma da suke auren masu wannan ciwon.
Haka. Haka.
In kai ka san kanshi kuma da shike kin san su ba sa son wani damuwan da zai har ma psychological damuwa yana iya tayar musu da wannan crisis ɗin. In ciwo ya tashi dama shi kuma in ana kiyayewa abin yana zuwa da sauƙi.
Ikon Allah.
Kin ga in har ka auri mata irin wannan sai ka bata kulawan da ta dace.
Da ya dace.
Eh, ba za ka bata wani wahala haka ba.
Eh.
In da ɗan hali ma a ɗan nema mata mai aiki.
Haka.
In akwai wannan a kiyaye daga ciwon sauro, sai in sanyi ne ma a sa kayan sanyi da dai haka dai zaki ga insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Mm.
Amma kuma dama abin da ma muke so shine kafin ma a yi auren iyaye dan Allah su yi wannan test ɗin saboda a rage wannan yaɗuwansa.
Haka. Yaɗuwansa sosai, sosai.
Sai su kuma a karkara dai abin da za mu iya shine awareness ɗin. A yi ta musu dai, a yi ko ta gidan rediyo ko kuma a je ma garin a yi musu bayani da kuma malamansu da dai sauran mutane a yi musu bayani akan yadda gashi nan.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Tunda a yi kafin a yi aure saboda a rage, sai kuma masu shi kuma a nuna musu alamomin ciwon kuma ya za su yi. Su kuma ma'aikatan lafiyan su ma a gaya musu me ya kamata su yi.
Mm. Mm.
Sai kuma in har akwai wani damuwan da ya fi ƙarfin su sai su turo da wannan marasa lafiyan wurin kwararrun likitan da ya kamata. A haka dai insha Allah za ki ga komai ya zo da sauƙi.
Haka. Mm. Ok, a ɓangaren abinci, akwai abincin da ya kamata a ce su waɗannan masu ciwon suna amfani da shi da kuma irin magunguna. Na tabbata kamar jiya akwai da okay, wasu lokuta da suka gabata muna magana akan cututtukan mata da tsadansu da ya kasance a cikin al'umma, wanda sai ya kasance yana ba wa mutane tsoron su je su yi wannan abin saboda magungunan da laruran da Yake tattare da wannan abu.
Mm. Don shi wannan ciwon, once in aka gano mutum yana da ciwon nan, tun a ƙarami ma ana ɗora su akan magunguna ne. Ana ba su folic acid ne da Paludrine. Folic acid din saboda kisan jinin su yana yawan ƙonewa, to sai a ba su saboda dan taimaka bargon yayi jinin yadda ya dan kamata. Sai kuma shi Paludrine ana ba su ne saboda kariya daga malaria, saboda na ce miki shi malaria nan yana iya tayar musu da wannan crisis din. To shi ake ba su. Sai kuma akwai antibiotic din da ake ba su, penicillin, saboda yawan mura da dai infection dai tun a yara ana ba su. To haka dai zaki ga dai ana ba su, kuma magunan ne ba masu tsada ba ne.
Haka.
Daidai dai kowane irin mutum dai zai iya sayan wannan amfani da shi.
Amfani da su.
Haka dai za su har su girma.
Haka.
Kullum dai suna kan wannan maganin. Sai ta fannin abinci kuma, kin san shi jiki dama shi jini da komai da komai ma abinci ne.
Haka.
In ka inganta abincinka, kana cin fruits, vegetables, su kwai, su kifi, nama, wake, inda ana inganta abinci kuma ana kiyayewa a kwana a gidan sauro, in magani in an ce maka kuma ana ce akwai abin da ake ce mishi follow up, ana ba su time, baka da lafiya da lafiyanka dole ka je a ganka a asibiti.
Okay. Haka.
Saboda yadda na ce miki wannan ciwon yana kawo wannan, yana taɓa ɓangaren jikin ɗan adam ta ko'ina, yana iya taɓa musu hanta da koda da zuciya da har ƙwaƙwalwa ma.
Ɗan adam. Ƙwaƙwalwa haka.
To in ana yawan zuwa ana shan magungunan nan da abincin nan da kiyaye wannan, zaki ga kuma ana zuwa asibiti saboda in ma akwai wani damuwa a gano shi tun da wuri. Sai ki ga insha Allah komai ya zo da sauƙi.
Haka. Kaman sauran ɓangaren abin da kika ƙwarance na dajin jini wato leukemia da kuma anemia. Wasu irin bayanai zaki mana duk da lokaci almost ya kusan zuwa, saboda wanda suke kallon mu dama ne muka samu ƙwararriyar likita a daidai wannan lokaci, na san za su so su ji a gurguje waɗannan cututtukan da yanda yake bazuwa ga mu mata.
Eh, to shi ciwon daji na jinin nan shi dai yana samuwa ne ko mace ko namiji duka.
Okay.
Kuma ba a san ainihin meye ne yake kawo wannan ciwon ba.
Haka.
Amma sai kiga yawanci idan mutum yana kamar maza, in yawan suna amfani da kamar fertilizer ko kuma in akwai wannan masu aiki a petroleum company ko petrol station, to sai kiga yawanci suna iya kamuwa da cututtukan nan na dajin jini ɗin wanda ake kiran shi da leukemia.
Eh. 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 Haka. Haka. Jini, eh.
Don akwai kala-kala.
Eh. Haka.
Wani yana faruwa ne a yara, wasu kuma a manya. Suna nan dai kala-kala.
Okay.
Eh, to shi kuma anemia da nake ce miki, shi anemia nan kuma shi kuma jinin mutum ne da ya kasa.
Eh.
Shi wannan yana da abubuwan da yake kawo wannan damuwan, abubuwa ne kala-kala.
Haka.
Abin da yake yawan samun a nan kamar garin Bauchin nan, zaki ga yawancin mutane dai rashin cin abinci ne wanda ya kamata. Don ba wai kawai ka ci tuwo da miyan kuka ba nama ba wani abu ne, sai ki ga yawancin mutane da suke zuwa wurin mu dai kan
To ai yanayin ƙasar mu likita.
gaskiya saboda rashin cin abincin da ya kamata ne.
To.
Za ki gan suna nan da yawa, wanda kuma ki ga in ya fara za ki ga ɓargon da shike shi jini ma in za a yi abinci ne yake sa a yi wannan jinin. To idan akwai sinadaran da ɓargon ma yake nema ya yi wannan jinin, kuma abinci ake samuwa.
Ikon Allah.
Idan ba a samu an ci abincin nan sai ki ga ɓargon ya zo baya aiki yadda ya kamata. Sai ki ga ana ta sa mutum jini, ana ta sa mutum jini, daga an sa bayan kwana 2 sai ki ga jinin ya kare.
Allah. Jini ya ƙare.
Wani za ki ga kafin ma su zo wurin mu an sa mishi jini leda 50, wani 30.
A'a a'a.
To in aka zo aka gwada aka gani sai ki ga ba ma wani damuwa ne ma mai wahala haka ba.
Allahu akbar.
Sai ki ga ashe rashin cin abincin da ya dace ne.
Abinci ma kawai ya dace. A'a.
Su kifi, ɗan nama, ganyayyaki da su waye ɗin nan, sai ki ga daga an fara musu ɗan allurai wanda yake kunshe da abubuwan sinadaran nan, sai ki ga mutum ya miƙe.
Duk waɗannan abubuwan, eh, eh. A'a. Ikon Allah.
Sai bayan haka kuma dai ana iya samun su ma masu dajin jinin, su ma dai ana ɗan samun su. Amma da yawancin rashin jini dai da muke gani kan dan abinci ne. Sai wani kuma cuta, wani kuma girma dai da shi ke girma na zuwa da abubuwa da yawa.
Eh. Yana tahowa da shi.
Kuma sai wani ciwo, su wani hypertension, diabetes, sai kuma kidney failure shi ma da shi kidney shi ne ke yin sinadarin da ake yin jinin da shi.
Eh, duka yana ja, eh.
Idan shi ma ya tashi a aiki sai ki ga mutum jinin shi yana yawan karewa.
Ikon Allah.
Abubuwan dai da yawa dai suna nan da yawa dai.
Eh. Suna nan. Kai. To masha Allah likita, mun gode, Allah ya ƙara taimako ya dafa miki akan aikin da kike yi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu arzikin lafiya, wato lafiya abun nema ne a koyaushe.
Amin.
Ɗan adam ya yawaita addu'a, in ka samu lafiya ka samu arzikin da duk ya kamata. Masu kallo, a daidai wannan lokaci wannan shiri namu ya zo ƙarshe na wannan sati, sai idan Allah Ubangiji ya ba mu dama wani sati muna nan tafe da wani sabon shiri a cikin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ma'assalam.